Shine Sale Zaria, wani arne ne dan Shi'a. Wannan Sale Zaria na taɓa jin shi yana cewa ita kalma Ahlus sunna ma ba a taɓa jinta ba sai a zamanin Ibnu Taymiyya. To kawai wannan yanzu ba na so a tafi matsalar ma yanzu Ibnu Abdulbar yana sama da Ibnu Taymiyya da shekara 300 da wani abu, gashi yana cewa wa Ahlus sunna mujmi'una. Yana daga cikin sharrin da 'yan ɗariƙo da 'yan Shi'a suke ciki shine ba su da dabt wajen tarihi, ba su da dabt. Haka can muji waɗancan mahaukatan Kanawan suna ainihin cewa wai shi fa Ibnu Taymiyya saboda karambani ya je ya koyo wannan aƙida wurin Muhammadu dan Abdul Wahhab. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce kai, waɗannan tumaki ne, kai, waɗannan tumaki ne. Wai Ibn Taymiyya ya koyo waɗannan aƙidu daga Muhammadu dan Abdul Wahhab, kuma wai waɗannan ne za a girma su a ce waɗannan wai malamai ne. Har wani malamin Ahli Sunna wai hau mimbarin Ahli Sunna yana cewa waɗannan zindiƙan jahilai irin waɗannan daƙiƙai, wai ce waɗannan su ne malamanmu da suka karantar da mu, waɗannan arna waɗanda ƙawa'idi ba sa iya karanta su fassara shi daidai. Lalacewar Ahli Sunna a Najeriya ita ta kawo ake ganin waɗannan fitsararru wai suna da karatu. To sai gaji ya ce to ai ni malami na ne. Kai, yanzu wannan fitsararren shekarantar da kai har kana tabajjuj da ilimin da ya koya maka. Babu dabt. Idan ya zama babu dabt a cikin ilimi, yanzu haka wani shaidani wata rana ya taba tashi ya gama wa'azi kaf, ya zazzagi Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wai sai ne tambaye shi wai shi Albani na wani iri ne? Sai ce wani ne cikin sahabbai wallahi ya zo ya rikita sunna. Wannan a cikin garin Gombe aka yi wannan fa, a garin Gombe aka yi wannan fa. Wai sahabi ne Albani, ya gama wa'azi akai. Waɗannan su ne waɗanda ake cewa malamai. Don haka wallahi matasa ku tashi ku yi karatu, ingantaccen karatu. Amma karatu ya zama babu dabt, ma'ana da Ibnu Abdulbarri yanzu wani bai san Imam Malik cewa tabi'i ne, sahabi ne, tabi'u tabi'ina, a wannan zamanin ne yake koya, wani bai sani ba. To idan baka da dabt, baka iya kiyaye tarihi, yana nuna karatunka babu kan gado. Yanzu wani yana na ya haddace risala, amma bai san mai risala tabi'i ne ko tabi'u tabi'i ne ba, bai san wani iri ba ne. Don haka ku tashi ku yi karatu. Wannan transition, ina kiran shi transition, wato kamar ba da mulki, kamar juyi ne, kamar abin, ma'ana ana son tafiyar ta canza salo ne. To in ku ba ku karantu ba, za a sake maimaita abin da aka baro ne. Domin har yanzu, despite the fact abin da malaman Ahlus sunna da ake cewa sun yi wa 'yan bid'a hujumi a ƙasar, amma har yanzu ilimi bai samu transition ba. Har yanzu ba ma jin ɗanɗano na ilimin malaman salaf a wurin waɗanda ake cewa su ne malaman Ahlus sunna ɗin. Sai kaga cewa shikenan dai, inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha. Kawai ana iddi'ai ne da da'awa ta ainihin maganar abin nan ne. Da haka sai ka ji an ce ai wani gashi nan ka ai masanin hadisi ne, ko da yake dai dan bid'a ne. Na'am, ba ma musu, akwai masana hadisi daga cikin yan bid'a da suka gabata da yawa a zamanin nan da har sai Imam Bukhari da Muslim da sauransu duk sun yi karatu wurin su, irin su Al-Fadl ibn Dukayn da sauransu, ba a shakka akan haka. Amma a wannan zamanin sai ka ga an nuna wani mashirmanci, wai sai ka ji an ce masanin hadisi ne. Yanzu haka wani kwanaki ya zo yake cewa ai wane masani ne, ya san ilimi, sai dai kawai shi abin da ba tare da shi irin wannan ilimin da kake bayani na tace wannan. Sai na ce to ai ba da ilimi kenan, ba da ilimin tacewa, ba ya iya tantance abubuwa. To me ilimin kenan? Ba haka ilimin gashi nan fatsar. Na haka yau sai ka ji shi ya shiga shi'anci, gobe sai ka ji yana kare khawarijanci, jibi sai ka ji kaza, shikenan. Ko kuma sai a ce a yana da ilimin, amma wai tacewa ce bai da ita. Ha, babu ilimi kawai, wannan hayaniya ne da rudu kawai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam yake cewa wa amma ahlul biɗa, amma su kuwa yan biɗa, aljahmiyatu wal mu'tazilatu kulluha wal khawarij. Jahamawa.